Katuhu. Sunana Nuhu Abdullahi, shugaban wannan ƙungiya ta Honorable Minister Dr. Betta Edu. Mun zo ne wurin 'yan uwanmu domin mu taimaka masu, 'yan uwanmu 'yan gudun hijira, mutane gajiyayyu da sauran al'umma. Za mu ba da kaya kuma za mu ba da abinci gare ku. Za mu yi amfani da dama wadda Allah ya bamu mu taimaki 'yan uwanmu. Duk wanda kuke gani nan wurin matasa ne, matasa ne suka haɗa wannan tafiya domin su taimaki 'yan uwansu. Muna fatar wannan taro mu yi shi lafiya, Allah ya taimake mu mu gama shi lafiya. Muna godiya, hakimi, da karramawa da ka muna. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Yadda ka ga mun yi wannan abu yau, insha Allahu gobe ko jibi ko yaushe kuka kuna da buƙatar nemo mu, a shirye muke da mu taimake ku da izinin Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Hakimi Bello Rafin Gero. Muna godiya akan wannan karramawa da an kawo mutanenmu yan gudun hijira. Da fatan wa sun kai wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alheri. A madadin shugaba na uban kasa Mai Nasara Bello, Ibrahim Mai Nasara Bello, yana godiya, yana godiya, yana godiya akan wannan al'amari da kun kai, wanda ya wuce ma a misalta. Don haka da fata wadda kun ka zo lafiya, Allah shi mai da ku gidajen ku lafiya, kuma Allah ya saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mikael Muhammad Dangumi, ɗaya daga cikin national executive na wannan ƙungiya, Dr. Betta Edu Youth Initiative a Renewal Hope Project, sannan kuma coordinator, Zamfara State Coordinator, Dr. Betta Edu, Minister for Humanitarian Affairs and Poverty Alleviation, Team Support, Zamfara State Chapter. So muna wannan wurin ne domin mu shaide ƙaddamar da wannan tallafi da mun ka kawo a madadin mai girma Honorable Minister Dr. Betta Edu. Kuma da izinin Allah wannan tallafin mun riga mun ba da shi, mun kaddamar da shi, inda muka ba fara ba mace ɗaya da yaro ɗaya waɗannan kayayyaki. So kuma za mu hananta abubuwan, za mu hananta waɗannan abubuwan kayayyakin da muka kawo zuwa ga mai girma hakimi domin ya ci gaba da rabon waɗannan kaya. Na Dr. Betta Edu Youth Initiative a Renewal Hope Project ƙungiya ce wadda ke zaman kanta ƙarƙashin ita minista ta jinƙai, wadda an assasa ta ce domin ta ba da ta gudunmuwa da taimako zuwa ga al'umma a faɗin Najeriya baki ɗaya. Wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda muna da mataki a national level, muna da mataki a zonal level, muna da mataki a state level, kuma muna da mataki a local government level da ward level da polling unit level. So duk waɗannan muna da shugabanni kuma muna da tsare-tsare. So wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda ka fafutuka domin ba da tallafi da taimako zuwa ga al'umma a cikin faɗin ƙasar nan duk inda suke. So alhamdulillah, wannan ƙungiya ta reshen jihar Zamfara ta yi amfani da wannan dama domin ta fara gabatar da wani abu wanda ba su taɓa yi ba. Wannan ƙungiya, ina ganin wannan program da za mu yi shi a program na farko wanda muka asasa a nan jihar Zamfara. Kuma wannan program mun yi shi ne gashin kanmu ba tare da ita sanin mai girma minista ba. Mun ga ya dace a matsayinmu na ɗan adam, wace irin gudunmuwa ce za mu bayar zuwa mu taimaki al'ummar da muke tare da su, kuma ita kanta minista mu taimake ta domin shi a fafutukar da take yi. A bisa haka mun ga ya dace mu hito da wannan tsari domin mu yi wannan abun zuwa ga 'yan uwanmu domin mu taimake su. Kuma insha Allahu wannan ƙungiya ƙungiya ce wadda za ta yin fafutuka ba dare ba rana. Mu a kowane irin lokaci muna sauraron al'umma, kuma shirye muke mu ba da gudunmuwa ta kowane irin ɓangare. So da wannan ne ina mai ƙara tabbatar mu mai unguwa cewa wannan ƙungiya, hakimi, wannan ƙungiya tana tare da shi 100%. Kuma duk inda an ka samu irin waɗannan problem ko kuma irin waɗannan abubuwa, mu a shirye muke ba dare ba rana, ƙofa buɗe take domin sauraron al'umma, domin wannan ƙungiya mu asasa ta ne don a taimaki al'umma, wanda kuma ita kanta mai girma minista shi a fafutukar da take yi. So muna bisa karantarsuwar ta ce ta ba mu dama kuma ta ba mu umarni za mu shiga lungu da sako-sako, duk inda ya kamata mu ba da gudunmuwa za mu ba da gudunmuwa.
Wannan ƙungiya ce mai zaman kanta, cinkoso zaman ƙarƙashin Honorable ita minista. So dama shi abubuwan makasura abin da ya kawo muna. Allah samu dace.
A ƙarƙashin ƙungiyar Honorable Minister ta Humanitarian Affairs. Mun tsaya mun yi tunani, kamar yadda mun ka san Honorable Minister kullum ƙoƙarin da take yi ya za ta taimaki al'umma. Kullum ƙoƙarinta ya za ta yi ta ɗaga talakawa. Kullum ƙoƙarinta ya za ta taimaki musakai, gajiyayyu da sauran al'umma. To, alhaƙiƙanin gaskiya, a cikin Najeriya sanin kowa ne jiharmu tana cikin jihohin da suke cikin matsala. Mun yi kowa samun matsala ta rashin tsaro, mun yi kowa samun matsala ta ƙarancin abubuwa. Kamar za ka ga ma'aikatanmu su kan suna cikin wahala, al'ummar jiharmu suna cikin wani yanayi. In za ka duba, mutanenmu ba su da wurin kwana, ba su da wurin da za su zauna, ba su da abin da za su ci. To mu ƙashin kanmu, kamin ta ba da dama daga ofis ɗinta, muka ga ya kamata, saboda mun samu ran cewa za mu yi. Kuma mu ƙungiyar nan mun samu ran cewa al'umma za mu taimaka. Ba mun yi ba ne don abin da za mu samu. Shi yasa waɗanda muke da su wakilanmu na jiha muka yi shawara za mu cire abin da muke da shi mu yi amfani da shi don mu taimaki al'ummarmu. Mun yi ne saboda ko za mu samu ko ba za mu samu ba, har ga Allah gurin mu al'ummarmu su amfana. Kamar yadda muka zo wannan taron yau, haka za mu yi shi wurare daban-daban a cikin jihar Zamfara. In Allah yadda, kowace local government za mu yi. Idan abin ya yi nisa, za mu je kowace ward. Sannan duk wani wuri inda wani ya ga mutum ne mai neman agaji, mai neman buƙata, mutumin da bai da gata, a shirye muke mu taimaka mai da damar da Allah ya bamu. Muna godiya sosai da karramawa, hakimi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuma a shirye muke ko da yaushe idan ka neme mu za mu zo. Har ga Allah mun ji daɗi irin yadda ka karrama mu, yadda mun ka sa rai mun samu fiye da haka. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ba mu zaman lahiya. Allah Ubangiji ya kawo mana yaltuwa ta arziki. Allah ya ƙara ba mu damar da za mu taimaki al'umma. Na gode, Allah ya saka da.
Ma ka ba da haɗin kai, to muna godiya ga wannan. Sannan ita wannan ƙungiya dama kamar dai da magabata na manya na sun ka faɗi cewa abu ne wanda yake na taimaka ma al'umma. Dama mu aikin mu kenan, kuma ba mu gajiya insha Allah. Kamar yadda shi mai girma coordinator ya gai, a shirye ga ƙungiya take da duk wani mai neman taimako insha Allah, ko wane ne ko a ina yake, in Allah yadda za mu yi cikin iyawa Allah mu taimaka mishi. Sannan dama ita mai girma minista kwaikwayonta ne muka yi. Dama mun samu ita mai taimakon addini ce da taimakon musulunci da taimaka ma 'yan uwa gajiyayyu. To kuma muna yi ne tsakanin da Allah, ba dai sai abin da shi coordinator ya gai cewa muna neman wani abu ba. Dama already mun saba yi. Kuma yana da kyau a ce shugaba in yana abu ba sai an jira shi wai yayi ba da sauransu. Muwa muwa mutum da youth organization ɗinmu non governmental ne, wanda ba dole ba ne sai an ce gwamnati ta taimaka mana ko wani yayi, mu muka yi da kanmu. To wannan yana da kyau a ce mun yi hoɓɓasa, wasu ma muna neman su zo su yi koyi da abin da muka yi, a taimaka ma 'yan uwa al'umma, don in mun yi kanmu muka yi wa. Sannan mun san halin da cikin jihar mu take ta Zamfara, kusan duk an tsere mana ga dukkan irin wa'yan abubuwan. To yanzu tun da Allah Ubangiji ya fargar da muwa, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu sa'a kuma ya shige mana gaba, ya sa abun nan ya fi haka insha Allahu. Ba wai sai shugaba ya yi ba sannan ka ce kai za ka yi. Kuma muna da damar da za mu taimaka a riƙa mata, aikin nan na kowa ne. In mun yi nan za mu cinta can insha Allahu. Muna roƙo ga Subhanahu wa Ta'ala da ya amintar da mu kuma ya sa mu a sa'a, ya shige mana gaba. Kuma muna godiya mai gida. Allah saka da alkhairi.
Gaskiya abin ya ba mu sha'awa, don tunanin muka yi mu ga mutum biyu ko uku, sai gashi kun zo haka. To Allah ya saka muku da alheri. Wannan shine zai ƙara ba mu ƙwarin gwiwa cewa muna da masu taimako ga jihar mu, sannan muna da masu iya yi. To Allah ya saka muku da alheri. Kun isko wannan hakimi Alhaji Bello Rafin Gero da shi da masu unguwayen shi kamar haka: akwai Alhaji Lawali, akwai Alhaji Haruna, akwai Malam Nazifi da sauran makaci, akwai Malam Iliya, sauran kuma suna nan wuce su kula da yadda kuka zo da kayan ku kowa su da izinin Allah. Sadaka zamu ba hakimu zai iya korafin wata magana a taƙaice.
Zan ma ce ina ma kwashe da wani farin ciki wanda Ban taɓa samun irin shi ba a matsayina na wannan unguwa. Ina godiya bisa godiya bisa ga taho waɗanga jajirtaccen mutane. Jama'a duka mu gode ma Allah. Tunda duk inda an ka hito muna gani yawanci mutanen da ke tallafa mai 'yan gudun hijira ba mutanen mu ba ne. Wannan abin a matsayin magabata yana zafafa mana rayuwa, ba mu jin daɗin shi. Wanda uban ƙasa ta ya so ya zo jin cewa kuna tahi, to akwai lalurorin da sun ka tsaisai. Amma ya yi baƙin cikin da ya zan bai zo da kai ne ba, amma ya ce in faɗa muku cewa yana yi muku maraba, kuma yana yi muku maraba. Kuma insha Allahu Rabbi, idan kun ka ƙare zan bashi namba ku, ku bani namba ku in bashi ya yi muku godiya. Muna da ƙorufa da dama waɗanda babu wanda za mu faɗa musu, don ba ka ɗauka sirrinka ka faɗa mana waje. Amma tun daga ni gida ya zo, naka, ɗanka, ƙaninka, jikanka, duka da maka da wanda dame ka. Hakikanin gaskiya, yan ɗan kanto har zakkuwa yanzu muna fama da 'yan gudun hijira. So da yawa 'yan gudun hijira sukan zo, kila tsakar dare su zo su same mu nan ne. Wallahi abin da mun ka aje shi muka sa dole a dafa musu, a ba su, saboda ga tahiyar wahala, ga nisan da sun kayo, ga wasu da cikuna, ga yara. Bai yiwuwa ka zura musu idanu, ba ci ba sha, ba kwanciyar hankali. Wallahi abin da mun ka aje shi na muka ɗiba cikin dare. An yi lokacin da buhu guda nika ba su na masara, a niƙo, a kawo a aje don haka. Kai, an yi lokacin da mace kusan 300 ta kwana cikin gidan gadau. An yi lokaci ni da ba ni kwana gidan saboda bala'o'in da ka faru a can baya. To alhamdulillah, zakkuwan ga mai girma gwamna, wallahi an samu sauƙi. Gaskiya an samu sauƙi, ko ba gaskiya ba? Kuma muna gode mashi da mu da jama'anmu. Muna gode mashi. Sannan wannan minista, duk abin da take wallahi labari na kawo mana cewa tana taimaka ma kowane irin addini, saboda ita ba mai nuna bambanci ba ce. Kuma muna godiya gare ta. Muna son ku isar da kokenmu gare ta akan jama'anmu da suke cikin wani hali, halin da ke cikin, saboda yawancin mutane suna nan cikin dole ba mu iya aje su, dole su tafi wurin da abin sun ka ci wani wuri. Sannan wasu kuma dole ba masu unguwannan mu ajiyar su, waɗansu mu su kai ga yan waya, don kan ganin daga akwai suna aje mun dai gani. Waɗannan ma mun ɗanyi ne sama-sama, dibin kada ya zan sun taho da yawa, ƙila abin da za a zo ya zama an yi ba daidai ba, kun ga ba daidai ba. Wallahi ba mu faɗa musu ba, yan gudun hijira. Da fatan muna so ku isar mu da kokenmu akan ɗan abin da za mu ɗan rinka ajiyewa in sun ka taho mu ɗan rinka dafawa mana ba. Don gaskiya ga halin yanzu mu kanmu masu unguwan mu da ni, wallahi mun riga mun yi abin nan, mun yi laushi game da ɗan abincin da muka ba su. Akwai ban tausayi, ga gajiya ga wahala. Dole ka ɗan sa abin da ka ba, dole ka hana maka ka ba wallahi wani. Duk wanda haka so ne ku. To haka muna nema don Allah ɗan abincin da za a ɗan ba su, ɗan aji na abin sun ka zo a ɗan rinka dafawa ana ba su. Saboda mu namu ya riga ya nisa. Da fatan za a isar mun da kokenmu. Kuma insha Allahu Rabbi zan isar da wannan abin nan naku zuwa ga shugabana, uban ƙasa mai nasara Ibrahim, mai nasara Bello. Insha Allahu Rabbi zan gaya mishi uban ƙasar ɗan baba. Kuma yana godiya, kuma yana godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
A madadin wannan ƙungiya mai albarka ta Dr. Betta Edu, wato ministan jinƙai ta wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ƙarƙashin jagorancin national delegate ɗinmu da ya zo, Nuhu Mika'ilu Furangumi, da kuma ɗan ɗanka ɗan masarautar Maru, shine state coordinator ɗinmu a matsayin jagora. Muna godiya da wannan masarauta da ta karɓe mu hannu biyu biyu, kuma ta karɓi ƙudurorinmu da muke son mu cimma na mu yaye mutane daga raɗaɗin yunwa ko sutura. Aƙalla muna so mu yi target ɗin aƙalla mutum 5,000 daga yanzu zuwa ƙarshen wata, insha Allah. Muna godiya, Allah saka ma da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.